عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا أصبر wacce take 8 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 8 ga watan 3, watan March kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wato haihuwarsa 2025. Mu za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan dai cikin Suratul Baqara, mun shiga kissan halittar Annabi Adam alaihi salam da sanya shi khalifa a bayan ƙasa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allahu akbar. To bayan Allah subhanahu wata'ala a karatunmu na jiya ya gaya mana irin yanda ya shawarci mala'iku akan cewa zai sanya halifa a bayan ƙasa wanda zai tsayu da isar ma al'umma hukunce-hukuncensa da shari'o'insa, ya zama khalifatan anillahi kenan, ya zama halifan Allah a bayan ƙasa. Mala'iku, kamar yadda muka faɗi jiya, sun ce ma Allah subhanahu wata'ala: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a? Yanzu ka sanya a cikin ƙasa, ka kawo a duniya wanda zai zo ya barna a bayan ƙasa, ya riƙa zubar da jina ne? Ka kawo irin waɗannan halitta ka zuba su riƙa barna suna zubar da jina ne, alhalin gashi mu muna tasbihi da gode maka, muna tsarkake ka daga duk abin da bai dace da kai ba. Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku: inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba cikin wannan sanya halifan da zan yi a bayan ƙasa, na san abin da baku sani ba. Kamar yadda na kawo jiya, mala'iku sun yi amfani da damar cewa ai an sanya wasu halittar kafin zuwan mutane, an sanya har aljanu ma, amma suka yi kashe-kashe, suka yi barna a bayan ƙasa da zubar da jina ne, Allah ya tafiyar da su. To in aka kawo mutane, su ma abin da za su yi kenan. Wasu malamai ma suka ce da yake inda Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, malamai mufassiruna sun yi magana da yawa akan bayanin to me yasa mala'iku tun Allah bai kawo mutane ba suke cewa za su yi barna a bayan ƙasa, za su zubar da jini. To daga cikin abin da malamai suka faɗi bayan wannan, cewa mala'iku sun kalli yanda Allah ya yi tarkibin halittar ɗan adam ne. Ya halicce shi sai ya sanya mai nafsu a cikin tarkibin halittarsa, ya sanya mai nafsu. Ita kuma nafsu ɗin nan tana da sha'awa, bayan sha'awa tana da fushi, bayan fushi kuma tana da akal, hankali. To sai suka auna suka tunda tana da sha'awa, to dole za a saba ma Allah, ko za a yi zina. Sai kuma suka auna suka ga tunda tana da fushi, dole za a zubar da jini, ko da kun yi fada da wani ko wani abu da ka fusata, sai wani ya ɗau mabugi, sai wani ya ɗau, dole za a zubar da jini. To kuma sun kalli cewa akwai hankali, hankali shi kuma gyara yake, zai nuna wannan abu bai dace ba, a bari. To sai suka rinjayar da waɗannan abubuwan guda biyu akan hankali, cewa tunda sha'awa Da fushi su biyu ne, to za su rinjayi hankali ɗin nan. Saboda haka dole dole ɗan adam yanda aka yi tarkibin sa, to saban Allah da zubar da jini da barna za ta biyo baya. To Allah subhanahu wataala dai da haka ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da baku sani ba. Wasu malamai suka ce wannan shine abin da mala'iku suka kalla, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. To wasu kuma sun faɗi wasu abubuwan ba wannan ba. To ala ayi halin dai sun gaya ma Allah cewa yanzu ka sanya wanda za su yi barna a bayan ƙasa kuma su zubar da jina ne, ma'ana ka kawo halittar da a cikinsu akwai waɗanda sai sun yi barna sai sun zubar da jina ne. Gashi mu muna ta tasbihi da gode maka, muna ta tsarkake ka daga abin da duk bai dace da kai ba. Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba cikin sha'anin sanya wannan halifan nawa. To nan sai Allah subhanahu wataala ya ce kai wa'allama adama al-asma'a kullaha. Idan ka lura da kyau zaka ga kenan har ma an halicci Annabi Adamu ko, tun da gashi har an sanar da shi sunaye. Amma wasu surori da ya halicci Annabi Adamu alaihi salam kenan, tun da kissa an kawo wurare da yawa da yawa, shi yasa a wani gurin sai a ijazin abin da an faɗa, an riga an faɗe shi a wani guri sai a ijazin sa, amma sauran ayoyin da aka faɗaɗa bayanin za su haska maka gane ya abin yake. Kenan dai Allah subhanahu wataala ya yi shawara da mala'iku kuma ya tabbatar da cewa zai dai kawo halifa a bayan ƙasa. To kenan sai Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adamu ɗin. Ya Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adamu, Alƙur'ani duka ya gaya mana cewa ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa, daga turbaya. Duk wani nau'in ƙasa Allah sai da ya danƙe shi, aka kwaba da kowane irin ruwa, mabambantan ruwa iri-iri, aka halicci Annabi Adamu. Shi yasa a Ƙur'ani in Allah na magana halitta Annabi Adamu, ko ina sai ka ji an faɗi yanayin yadda ita ƙasan ma ta koma lokacin da aka ɗebe ta za a halicci Annabi Adamu, sai ka ji duk Allah sai da ya faɗi. Ƙasai sanda aka haɗa ta aka kwaɓa, tana kwaɓaɓɓai, sai da tana a yumɓu kenan ta zama kwaɓaɓɓa, sai da Allah ya faɗi. Bayan ta bushe ta zama kaman kasko, sai da Allah ya faɗi. Bayan an haɗa da wannan da wannan an kwaɓa tana da danƙo, sai da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Wani gurin kaji Allah subhanahu wata'ala ya ce mun halicci Annabi Adamu min hama'in masnun, daga yumɓu wanda yake in aka kwaɓa shi ya daɗe a kwaɓe za ka ji har ya ƙirƙiri hanyar da zai nuna ma mala'iku cewa Annabi Adamu yana gaba da su. Shine kenan nan Allah subhanahu wata'ala ya gama halitta Annabi Adamu. Da ya gama halittarsa, to shine wannan aya ke tasowa, wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Allah subhanahu wata'ala sai ya sanar da Annabi Adamu al-asma, sunaye na abubuwa, kullaha, dukkan su baki ɗaya. Duk abin da 'ya'yan Adamu za su yi amfani da shi a nan duniya ko menene, za ka ji malaman tafsiri suna cewa har wato har ludayi, har ɗan akushi haka ƙarami da babba, komi sai da Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen waɗannan abubuwan. Da kuma ya sanar da shi, kuma kowane abu ya sanar da shi hikima a cikin halittar wannan abun, a cikin yin wannan abun. Wannan misali sai ya ɗaga ce wannan ludayi ne, hikimar yin sa 'ya'yan Adamu za su riƙa shan kunu ko da shi. Wannan kwano ne, za su riƙa zuba ruwa ko abinci a ciki. Wannan bokiti ne, za su riƙa yin wanka, za a riƙa yin wanki. Kowane abu sai da Allah ya sanar da Annabi Adamu sunansa. To da ya gama ya ba shi ilimi kenan kullaha, summa aradahum alal mala'ikati. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya gabatar da waɗannan abubuwa wajen mala'iku. Da Allah ya gabatar ma mala'iku sai faqala, sai Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku anbi'uni bi asma'i haula'i. To ku mala'iku da kuke cewa zan kawo wanda zai barna a bayan ƙasa, zai yi kaza kaza, to anbi'uni bi asma'i haula'i, ku zo ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya a cikin me, a cikin cewar da kuka yi, ku ne kuka fi cancanta da ku zama halifofin Allah. Ma'ana ku kuka fi cancanta fiye da shi Adamu da za a halitta. Kuka nuna ai tun daga ku kuna yi kawai a bari ba sai an halicci wani ba. To in dai gaskiya ne cikin wannan da'awar da kuka yi, to ku zo ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa. To mala'iku me suka ce?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sai mala'iku gaba ɗaya suka ce a a a subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji daga ai maka itiradi kan abin da kai ni yayi. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana illa ma 'allamtana, ai mu ba mu da wani sani sai abin da ka sanar da mu, ba mu da wani sani sai abin da ka sanar da mu. Wato sun mai da ilimi wajen Allah yake kenan, haka Allah yake so dama, mai da al'amari gare shi. Ai mu ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Wannan abin da Allah subhanahu wataala ya nuna musu na abubuwa cewa su faɗi sunayensu baya daga cikin abin da Allah ya sanar da su. Saboda haka ba mu da wani sani sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul Hakim, hakika kai Ubangiji kai ne al'alim, mai cikakken sani, mai yalwan sani, alhakim kuma mai cikakkiyar hikima a cikin dukkan ayyukansa, wanda babu wani abu da yake fita daga saninsa ko daga hikimarsa. Duk abin da kaga Allah ya yi to akwai hikima cikin abun, kuma duk abin da ka gani Allah yana sane da wannan abun. Babu wani abu da ke fita cikin ilimin Allah ko cikin hikimar Allah. Duk abin da ka gani to da sanin Allah da hikimar shi abin ya faru ko ne ne. Sun mai da ilimi da sun danganta shi zuwa ga Allah, ma'ana su ban san sunayen waɗannan abubuwa ba. Na'am.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce qala ya adamu anbi'hum bi asma'ihim. To tunda ku mala'iku ba ku sani ba, sai Allah ya ce to wanda kuke cewa in na kawo a ban kasa ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, to gashi Allah ya halicce shi. Kuma tunda ku ba ku sani ba, sai Allah ya ce ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Kai Adamu ba su labarin sunayen waɗannan abubuwan, gaya musu menene, kai musu karatu, ka ba su ilimin abin da ba su sani ba, don su da kansu su gane mahimmancinka da fifikonka ta hanyar ilimi. Saboda haka Annabi Adamu sai ya haɗu yana ɗauka komi, misali sai ya ɗaga ya ce wannan waya ce, hikimar yinta ‘ya'yan Adamu za su riƙa kira da ita suna sadarwa daga guri mafi nisa. Wannan carbi ne za su riƙa ja, wannan kaza ne, komai ɗaya bayan ɗaya, duk abin da za a yi amfani da shi har ƙarshen duniya sai da Allah ya aje. Annabi Adamu sai da ya faɗi komai dalla. Ni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Bayan Annabi Adamu ya faɗi sai Allah ya ce to ban gaya muku ba ku mala'iku cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san gaibin da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya, ma'ana abin da duk wanda ma bai sani ba duniya da lahira ni na san shi. Ma'ana gaibu ma gaba anka, abin da ya faku baka ganin shi. To Allah shi yana da gaibu ne? Akwai abin da ya ɓuya Allah baya gani? To ma'ana duk abin da kowa ma bai sani ba Allah shi ya san shi, shi ya san komai, ba shi da gaibu. Saboda haka duk abin da ya ɓuya sama da ƙasa Allah ya san shi. Allah ya san abin da ba wanda ya san shi kenan. Saboda haka Allah ya san gaibun da ke sama da ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa a'lamu ma tubduna, kuma ina sane da na san abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuka zama kuna ɓoyewa. Menene kuke bayyanawa? Menene mala'iku ke bayyanawa? Malamai suka ce shine wannan abin da suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To shine ma tubduna din da Allah ya ce ya san wannan abin da mala'iku ke bayyanawa na suna ganin kaman bai dace a kawo wani a bayan ƙasa ba saboda barna da zubar da jini. Wa ma kuntum taktumun, Allah ya ce na san kuma abin da kuka zama kuna ɓoyewa. Menene mala'iku ke ɓoyewa? Shine a tsakaninsu da Allah ya ce zai halicci Annabi Adamu ya sanya shi halifa a bayan ƙasa, sai suka ce misali kamar su ce oho dai liyakun ma sha'a, ya zamo duk yanda Ya so ai halicce shi din, ko ma dai ya zai yi dai, mu ne dai mun fi shi dai, nahnu a'lamu minhu, mu dai mun fi shi, saboda mu mun riga mun ga Ubangiji tun shi bai gan shi ba, kuma mu kaza ne. Suka dai wannan magana a ɓoye. Allah ya ce to har wannan din ma da kuka ɓoye na sani. Ina sane da ma tubduna wa ma kuntum taktumun, abin da kuka bayyana da wanda kuma kuke ɓoyewa na cewa ai ku duk ma dai yanda za a yi koya za a halicce shi, ku dai kun fi shi. To Allah ya san da haka, shi yasa ya bayyana muku fifikon Annabi Adamu din alaihi salam. Fifiko na farko shine Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Adamu ilimi na abin da mala'iku ba sani ba. To tunda Annabi Adamu ya yi wa mala'iku ilimi, ya karantar da su, to kaga fifiko ya bayyana kenan. Shi yasa wani malami yana faɗin fifikon ilimi, ya ce wa bihi azhara Allah ta'ala fadla Adama alaihi salam alal mala'ikati. Da ilimi ne Ubangiji ta'ala ya fito da.